Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 30 cikin wata na 7, watan Juli a cikin shekara 2021, inda za mu ji fassarar littafin Open Heavens Devotional. Kan jawabinmu a yau ya ce, alamomin Ubangiji Yesu. Alamomin Ubangiji Yesu. Inda aka ba mu karatu yana daga littafin Titus Sura 2 aya 11 zuwa 15. Titus ta biyu, Titus Sura 2, 11 zuwa 15 ya ce, alherin Allah ya bayana saboda ceton dukan mutane, yana koya mana mu riƙa kin rashin bin Allah da mugayen sha'awace-sha'awacen duniya, mu kuma yi zamanmu a duniyan nan da natsuwa da adalci da kuma bin Allah. Muna sauraron cikar sa zuciyan nan mai albarka, wato bayyanar ɗaukakar Allahnmu, ɗaukaka Allahnmu mai girma, mai cetonmu Yesu Almasihu, wanda ya ba da kansa domin mu, domin ya fanso mu daga dukkan mugun aiki, ya kuma tsarkake jama'a su zama abin mulkinsa, masu himmar yin kyakkyawan aiki. Ka yi ta sanar da waɗannan abubuwa, kana gargaɗa da su, kana santawa da ƙarfafan umarni. Kada ka yarda kowa ya rena ka. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Nasi kuma an ba mu nasi daga Galatiyawa Sura 6 aya 17. Galatiyawa Sura 6 aya 17. Karatun Turanci, daga Turanci kalma da kalma fassara yana cewa, nan gaba kada kowa ya kara damuna, domin a jikina ina da tabbai na Ubangiji Yesu, wato alamomi na Ubangiji Yesu. Galatiyawa Sura 6 aya 17, nan gaba kada kowa ya kara damuna, domin a jikina ina da tabbai na Ubangiji Yesu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Sako da Ubangiji Allah ya bayar ta hannun Baba Adeboye a yau ga fassara kamar haka. Idan ana so a fahimci menene alamomi, wato ko taɓo ne ko maki ne, kamar yadda a Turance za a ce maki. An gaya mana cewa wannan alama ce, kuma irin alaman nan yadda za mu fahimce shi shine idan muka duba kamar mutum yana so ya bambanta dabbobin shi da na wani, yakan iya sa wata maki ko wata alama. To alama bata dakata a nan ba, har da ma cikin halaye da kuma irin yanayin kyan abin da ake da shi. Kaunataccen Ubangiji, duk wanda yake ɗa na Ubangiji ne, to lalle ne akwai alamomi da za a ga wanda za a iya fahimci cewa tabbas wannan ɗa ne na Ubangiji. A cikin Roma Sura 8 aya 16, Roma Sura 8 aya 16, Littafi Mai Tsarki ya ce, shi Ruhu yana shaida tare da ruhunmu cewa mu ‘ya'yan Ubangiji ne. Wato a nan za mu ga cewa Ruhu Mai Tsarki tare da ruhunmu cikin zumunci suna bayyana mu cewa lalle mu ‘ya'yan Ubangiji Allah ne. Kaunataccen Ubangiji, akwai ɗaya daga musamman halaye ko alamomi wanda yana nuna cewa kaunatattu na Yesu Kiristi ne. Wannan alama ita ce tsarkakewa. Kuma cikin wannan tsarkakewa za a ga cewa ta kawo amincewa. Banda amincewa kuma akwai waɗansu halayya wanda na Kirista ne za a ga cewa su ma sun biyo baya.
Kaunataccen Ubangiji, duk wani wanda yake na Krista ne, to ana bukatan irin wayannan kaunatattu a yi rayuwa tsarkakiya. Domin me? Domin shi ne zai taimaka inda za a dinga bayyana wato halayya irin ta Kristi. Kaunataccen Ubangiji, amincewa yana cikin alamomi na bi, wato wayanda suke Krista ne, musamman wayanda suke tare da taɓo na Yesu Kristi ko kuma alama na Yesu Kristi. Kuma kaunataccen Ubangiji, wayannan abubuwan yana taimakawa, wato tsarkakewa da aminci yana ƙarfafa cikin addu'a, cikin ba da zakka da kuma bayaswa, wato baiko. Haka kuma yana taimako cikin binciken littafin kalman Ubangiji da kuma halin zaman aure da kuma duk wani shuɗanya tsakanin mutane. Haka kuma yake marawa hidimarmu ga Allah baya. Don haka kaunataccen Ubangiji, Allahnmu yana biɗa ya ga cewa duk wanda nasa ne, wato ‘ya'yansa, sun zama amintattu a gare shi. Hakan nan kuma su zama amintattu ga kansu da kuma sauran jama'a. Kaunataccen Ubangiji, Yesu Kristi ya zo domin ya cikata nufin Ubangiji bisa rayuwarsa. A cikin Ibraniyawa Sura 10 aya 7, Ibraniyawa Sura 10 aya 7, littafi ya ce, sai ya ce, "Gani nan na zo, kamar yadda aka rubuta cikin littafi, domin in cikata nufinka, ya Allah." Kaunataccen Ubangiji, duk wani abin da zai kawo kunya ko kuma abin kunya ga sunan Ubangiji, to lalle wannan ba shi ne nufin Allah domin rayuwar kaunatattu ba. Tambaya kamar haka ga kaunatacce, shin kan ana da ƙwazo game da abubuwan Ubangiji? Shin kan ana biyayya ga bishara ta Ubangiji wanda kalmar Ubangiji ne a rubuce? Wayannan su ne tambaya ga kaunatattun Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, akwai kuma wani alama na Yesu Kristi wanda ita ce kauna. Idan muka duba littafin Yahaya Sura 13 aya 1, Yahaya Sura 13 aya 1 ta ce, kafin idin Faska ta gabato, sa'alin nan Yesu Kristi ya fahimta cewa sa'arsa, wato lokacinsa na barin duniya ta gabato. Hakan nan domin ya je gurin Uba. Bisa ga kaunar da ya nuna wa duniya, hakan nan kuma kaunar nan an gaya mana madawwamiyar kauna ce. Kaunataccen Ubangiji, menene muke nufi da inda muka karanta yanzu daga Yahaya Sura 13 aya 1? Shine a cikin alamomi da suke na Ubangiji Yesu ne akwai kauna. Banda kauna akwai jimriya, banda jimriya akwai kirki, banda kirki akwai rashin son kai, wato mutum ya ki son kansa. Akwai kaskantarwa, mutum ya kaskantar da kansa. Akwai kuma horon kai, wato mutum ya ga cewa yana horon kansa domin ya yi rayuwa irin ta Kristi. A ƙarshe kuma akwai tsarkakewa, a yi rayuwa na mai tsarki. Kaunataccen Ubangiji, idan aka duba kauna, kauna tana danne girman kai, wato duk inda aka samu kauna Ba za a samu girman kai ba. Haka kuma tana danna duk wani ɗaukaka na banza, wato mutum ya ɗaukaka kansa a banza. Kauna yana ɗauke wannan. Hakan nan kuma duk wanda yake da kauna za a ga ba mai kumbura ba ne ko mai nuna kumburi, babu. Kaunataccen Ubangiji, kauna yana taimako a yi rayuwa yadda ya kamata ba tare da an rena kowa ba ko kuma an taka wani a cikin rayuwa ba, wato a musguna wa wani, babu. Kauna kuma bai ya sa mutum ya saɓa wa wani ko kuma ya yi wa wani ba'a. Kauna yana da rashin son kai. Kauna ta sha hannun riga da wanda yake son kansa, wato sun sha hannun riga. Kaunataccen Ubangiji, kauna fa bata riƙe mutum a zuciya, haka kuma bata shirya mugunta ga kowa. Kaunataccen Ubangiji, tsarkakewa da kauna wa'yannan alamomi ne guda biyu na Yesu Kiristi. Shin bisa ga alamomin da muka gani a yau, kaunatacce, tambaya ita ce, ana tare da wa'yannan alamomi? Mun ga cewa aminci alama ne, kaskantar da kai alama ne, kauna ma alama ne. Suna nan da yawa wa'yanda muka gani a yau. Don haka ana tambaya, kaunatacce mai sauraro, ana da wa'yannan alamomin? Idan babu su, a roki Ubangiji Allah shi da yake bayarsuwa a yalwace domin a samu a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Inda aka ja hankalinmu a yau addu'a ce, an ja hankalinmu a addu'a. Addu'ar kuma na nan kamar haka: Ya Uba, ina roƙonka, bari alamominka, wato alamominka ya Ubangiji Yesu, su kasance cikin rayuwata domin ɗaukakanka. Ya Uba, ina roƙonka, bari alamomi na Ubangiji Yesu su bayyana cikin rayuwata domin ɗaukaka sunanka. Amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka ba mu karatun bishara cikin shekara, har yanzu muna kan Zabura. Zabura 90, Zabura 91 da 92. Zabura 90, Zabura 91 da kuma Zabura 92. Godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan Juma'a, ya kuma yi mana jawabi akan alamomi na Ubangiji Yesu. Kaunataccen Ubangiji, bari wayannan alamomin na Ubangiji Yesu su kasance gurbinmu ne a cikin sunan Yesu Kiristi. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fassara na wannan littafin Open Heavens. Kada a manta, hidiman, wato masu hidima yau za su fara taro nasu, wato taron watan na takwas da muke yi, wanda muke kira convention a can Iko. Za a fara shi a yau. Mu duba su YouTube, su Dove TV da sauransu domin mu mori koyaswa da za a yi wa masu hidima na ikkilisiyan RCCG. Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan. Kaunatattun Ubangiji, duk wanda ya mori wannan, ya ji kalmar Ubangiji, a turawa wayanda sun fi fahimta cikin Hausa domin su ma su mora. Wassalam, sai gobe kuma idan Allah ya kai mu.